Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Shin akwai mai tambaya daga ɓangaren mata?
Eh.
Hello, ina maka barka da yamma. A sunana Sadi Akram. Ni ɗaliba ce da nake karatu a jami'a, wato fannin Business Management Studies. Tambayar na kuma wato shine, kamar yadda ka ce wato a bayaninka akan wato su wato mata musulmai ya haramta wato a gare su wato su koyi sana'an da ya shafi wato acting, modeling da kuma wato rawa. To tambayan shine, shin akwai irin wannan hukuncin akan wato maza musulmai?
Ƙanwata ta yi tambaya, ta ce na yi bayani akan duk wani sana'an da zai fitar da suran mace, kaman wato harkar rawa da kuma wato modeling da su film acting. Ta ce akwai irin wannan haramci akan maza. To duk wani shiri wato na film da kuma acting, in dai har ya saba ma shari'a, wato ya zama haramtacce. To yanzu misali a ce namiji musulmi ya saka wato shiga na suit, in har babu wani abin da ya ci karo da shari'a, wannan acting ɗin to ba haram bane. To amma in har akwai abin da zai kai ga haram, kaman tallan giya irin su whisky da acting da su champagne da alcohol, to haram ne. To haka kuma idan a acting ɗin yana nuna wato cewa shi ba musulmi ba ne, ko a ce acting ɗin yana bautan gumaka, wato hakan to kaga haram ne. Akwai da dama daga musulmai aktoci wanda suke yin abubuwa da ya shafi shirka, to haram ne. Kuma koma wane ne, ba a keɓe kowa ba, ko shi ne best actor na duniya, acting ɗin shi zai kai shi ga halaka, wato acting zai kai shi jahannama. Amma in don acting yake yi kawai na fitowa a na ƙwarai, ba maganan wasanni da mata a yi wato ta rawa da su, to duk abubuwan nuna tsiraici da fita ba hijab haram ne. To amma an saɓani haka ne babu batsa da wasu abubuwa da suka shafi haram da kuma cire wato hijabi, in suna bin Qur'ani da Sunna, suna koyar wato da addini ta yadda za su jawo hankalin al'umma zuwa tsarin zuwa aljanna da jawo hankalin al'umma zuwa bautan Allah subhanahu wataala. To duk tsarin da za su yi na acting da modeling, in dai ya zo daidai da shari'a, to hakan ba haram bane, halal ne. To amma in ya saba kuma haram ne.
A na gode sosai.